Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 49.
Shatima ya murmushi ba tare da ya ce mata komai ba, ya haura sama, ya ɗauko kuɗi, sannan ya sauko ya fita waje. Zubairu na ganin sa ya taso da sauri ya nufo inda yake. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya. Wani abin za a maka? Eh, so nake ka shiga kasuwa ka samo min doguwar riga 'yar midiyon haka, ta manya da hijabi. Ba dole sai mai tsada ba. Ya miƙa masa 30,000 ɗin da ke hannunsa. Zubairu ya sa hannu ya karɓa yana amsa da to, an gama, yanzu kuwa. Shatima kuma ya juya ya koma cikin falon. Wannan karan ya samu Fadima a tsaya inda ya barta, saɓanin ɗazu da take zaune a ƙasa. Ƙarasa ya kusa da ita, ya kama hannunta suka nufi sama. Sai kin taka a hankali fa. To, bismillahi. Ta fara taka a hankali. Ban taɓa hawa gidan sama ba. Bai biye ta surutunta ba, ya kama hannunta ya ɗauke ta sama, ya haye da ita. Riƙe shi ta yi sosai, har sai da ya shiga da ita cikin ɗaki ya sauke ta, sannan ta sake shi. Cikin ban ɗakin ne ka kawo ni? A'a. Ya ja hannunta zuwa ban ɗakin, ya buɗe ya saka ta a ciki, sannan ya kai mata hannunta inda za ta aje kayanta. A nan za ki ɗora kayanki. Ya ɗauki sabulun ya miƙa mata a hannunta, sannan ya kunna mata shawa. To fita, sai ya juya kamar yadda ta faɗa, sai ta kai hannunta tana lalaban bayansa. Shi dai banda murmushi babu abin da yake har ya fita. Ta je ta riƙe ƙofar ta rufe da kanta. Shatima, yi magana na ji. Gani nan, ba zan shigo ba. Sai da ta tabbatar ta ji muryarsa a waje, sannan ta jiyo tana lalube ta ƙarasa gurin da ya kai ta. Ta cire kayanta ta aje, ta ƙarasa gurin shawa ta tara jikinta. Tana ayyana yadda ban ɗakin yake. Sai ta duka ƙasa ta taɓa tile ɗin, ta taɓa jikin bangon ban ɗakin, sannan ta ci gaba da wanka tana jin ruwa yana saukan mata a jiki, abin da bata taɓa ba. Sai da ta gama wankan sannan ta ɗauki tufafinta ta saka, ta mai da hijabinta, ta fara kiran sunansa. Shatima, na gama. Ta fara taka tana tafiya, har ta isa gurin ƙofa, ta fara lalube ta buɗe, ta fito tana tafiya a hankali. Shatima, ta ƙara kiransa, sai ya amsa mata yana zaune daga kan gado. Na'am. Sai ta tsaya a gurin bata sake ce masa komai ba, shi ma bai ce mata ba. Sai tunanin ƙarfin halinta yake, yadda ya faɗa mata bai da mata, kuma ba kowa a gidan, sai ita da shi, amma bata ji tsoro ba. Ta sake jiki babu wata fargaba, gashi kuma ba gani take ba. Zo ki zauna. Ta fara taka ta nufi inda take jin muryarsa, sai da ta ƙarasa sannan ta lalaba ta zauna a kan gadon. Sanyin AC. Ya kalle ta, tufafin ma a burkice ta sa, sai ya ɗauke kai ya miƙe tsaye nufi hanyar fita. Bayan kamar minti 30 ya dawo ɗakin yana warware rigar, ya kama hannunta ya sa, zan fita sai ki saka, inda kika ji duwatsun shine gaba, wannan ɗan kwalinta ne, ga kuma hijab. To, na gode. Ta faɗa da murmushi a fuskarta tana jin daɗi, duk da kasancewar ba ta ganin komai. Shi kuma ya juya ya fita, yana jin daɗin yadda ya faranta wani rai. Sai da ta ji ya rufe ƙofar sannan ta kwala masa kira. Shatima! Na'am, ya amsa mata da ƙarfi yana jiyowa. To tafi, dama don in tabbatar idan ka fita ne. Ta miƙe tsaye ta fara cire tufafin, sannan ta ɗauki rigar ta saka, ta sa hijabin. Bai dawo ɗakin ba sai bayan sallar magariba. Yana shigowa ta fara tambayar sa wai ta yi kyau? Da taimakonsa ta yi alaula, ya shimfiɗa mata abin sallah ta yi sallah. Bata kwanta ba sai da ya sake bata naman kazan nan ta ci, sannan ta hau gado ta kwanta. Amma ka kwanta a ƙasa, idan ka bani ni kaɗai zan ta maka ihu. Yana kallanta ya san za ta iya tsab. Kina firgita ne da daddare? A'a, amma dai ina jin tsoro, ba zan iya kwana ni kaɗai ba. To ki yi addu'a kamin ki kwanta. To, za ka kwanta a ƙasan ko? Ke ki kwanta a gado? Eh mana, ai ba za mu kwanta a gado ɗaya ba. Allah ya tsare, idan baffa ya sani ai zai kusa kashe ni. Ok, ya faɗa yana murmushi. Sai ya ɗauko bargo ya shimfiɗa a ƙasa ya saka fulo. Ita kuma ta kwanta a saman gadon. Ta zuro hannunta ƙasa ta yadda za ta riƙa jinsa, ta tabbatar a ƙasan yake kwance. Washe gari da asuba ya farka kamar kullum. Bayan ya yi sallah ya tashe ta ta yi sallah, sannan ya fasa sabon brush, ya riƙe fuskar ta ya wanke mata baki. Ya fito da ita, ya ba ta ragowar naman kaza da bata cinye ba da yogurt, shi kuma ya haɗa tea ya sha. Bayan sun gama mai gyara ya shigo ya gyara ko ina na gidan, sannan ya fita. Zan biya da ke wani gida ne wa Ammi sallama, sannan mu wuce airport. Ammi kuma, sai ta shiga tunanin inda ta san sunan, can kuma ta tuno da zancen airport. Jirgi za mu shiga kenan? Eh. Sai ta dafa zuciyarta tana dariya, wani shauƙi na ziyartar ta. Tsoro kike ji? A'a, daɗi dai. Jirgi fa za mu hau. Dan ma bana gani? Wayyo Allah. Ya murmushi yana riƙo hannunta suka fito. Sai da ya saka ta a motar sannan ya je ya rufe ƙofar falon. Ya dawo shiga motar, ya saka ki ya ɗan murɗa, amma motar ta ƙi motsawa. Ko wuta ta ƙi ɗauka.
Ya murɗa ya murɗa, amma ta ƙi tashi. Fita ya daga motar, ya buɗe gaban mota ya duba bai ga komai ba. Ya da ya sake taɓawa, nan ma ta ƙi tashi. Sai ya fita ya koma cikin gida, ya ɗauko kiɗin wata mota ya nufe ta. Yana kunna ta tashi. Sai ya da ya ciro Fadima daga motar farko, ya sa ta a wannan da ya kunna. Fadima na shiga motar, motar ta mutu. Oh, wow! Shatima ya furta yana cika da mamaki. Zainab tana shiga cikin ɗaki ta faɗa kan gado ta rushe da kuka. Bakin cikin abubuwan da Fadima ta faɗa Shatima ya sa ta ji kamar ta kashe kanta. Da wani ido za ta kalle shi? Ta haɗa ƙarya da gaskiya ta faɗa masa har abin da iyan bata yi ba. Kuma bata ɗauka Shatima zai ɗauki Fadima su tafi ba, har sai da ta ji tashin motarsa. Ta sauko daga kan gado da zumar zuwa ta yi Fadima dukan mutuwa, amma sai ta ga babu kowa a falon. Ta yi tsaye tana ƙarewa falon kallo, kamun ta nufi ɗakin da Fadiman take kwana, ta duba bata ganta ba. Ta shiga ɗakin iya ko za ta same ta a ciki, nan ma bata ciki. Ta fito har harabar gidan ta tambayi mai gadi, amma sai ya tabbatar mata tare ya tafi da yarinyar. Sai ta dawo cikin gida tana ta mamakin abin da Shatiman yayi, wanda bai taɓa yi ba. Me zai sa ya tsaya kula ta? Wataƙila saboda tana makauniya ne ya tausaya mata. Amma ina zai kai ta? Gashi bata isa ta kira ta tambaye shi ba. Idan ko har masarauta ya nufa da ita, ta san Fadima sai ta faɗa kowa cewa iya mai ya ce. Sai ta fashe da kuka tana jin ina ma ba a kawo Fadima gidan ba. Tana cikin kukan iya ta shigo riƙe da leda, tana ta sauke gajiya da alama daga wani gurin ta fito. Jin Zainab tana kuka yasa ta kalli inda take zaune cike da faduwar gaba. Kai subhanallahi, lafiya dai? Zainab ko kamar mai jira, ta ɗago tana duban iya hawaye sharkaf a fuskarta. Ina lafiya iya, kin ja mana abin kunya. Kin yi komai a gaban yarinyar nan, yanzu ta kwashe ta faɗa a Shatima. Ba ke kaɗai ba, har ni sai da ta sa, ta ce ni da ke duka mayu ne. Yanzu ya ɗauke ta ya tafi da ita, Allah kaɗai san wanda za ta faɗa a masarautar nan. Gashi ta ƙirƙiri ƙarya, ta ce kin ce wai rayuwar wani kike bibiya, wai kin cinye matansa, kin cinye 'ya'yansa. Wannan wani irin abu ne? Ba shiri iya ta saki leda hannunta. Yanzu wannan yarinyar ni za ta yi wa ƙazafin maita? Ba gaske ba ne? A gabana wasun ya faɗa, me yasa biki ƙaryata shi ba? Bakin cikin abin da na ji ne yasa na ƙyale ki ba miki magana ba har yanzu. Amma yanzu ina buƙatar sanin komai, asali na, wace ce ni, ina mahaifina, duk ina so in sani. Wasun ya faɗa min saboda maita aka kore ki daga garinsu, kuma na san ba zai min ƙarya ba. Me ya dalilin ki na ɗaukan maita iya? Me yasa? Gumi ne ya fara ketowa iya ta ko'ina, jikinta na rawa, ba abubuwan da Zainab ke tambaya ta ba ne ya ɗaga mata hankali. Zancen Fadima ne ya tsaya mata a rai. Sai dai hakan bai hana zuciyarta dakewa bakinta ya amsa Zainab tambayar ta ba, ta siga da ƙwararrun mayu suke yi. Ƙarya ne fa, ke kin taɓa ganin maita? Babu maita ko a Ƙur'ani. Idan ana son ɓata maka suna ne ake maka wannan abin. Don haka karki sa zuciyarki shakku akan mahaifiyarki. Zainab dai kallonta kawai take tana tunanin ƙaryar da take zargin Fadima ta yi, wadda ta yi daidai da abin da yake faruwa a zahiri, wato mutuwar matan Shattima da kuma 'ya'yansa. Ta yaya aka yarinyar nan ta san hakan har ta yi ƙarya a kai? Me kenan? Zainab ta shiru bata ce komai ba, sai ma juya da ta yi ta nufi ɗakinta. Iya ta ƙara ɓata mummunar fuskarta, tana jin baƙin cikin abin da Fadima ta yi mata, duk da kasancewar ba a gabanta ta yi ba. To in ba sakarci irin naki ba, ta ya ma za ki bar shi ya tafi da ita? Ta tambaya kamar Zainab ɗin tana kusa ta amsa mata. Wallahi ba na son irin mutanen nan sam. Me yasa wasun zai kawo min ajiyarta? Ta furta, dan mayu ba sa son mutum mara jin magana da mafaɗaci, kurwarsu na da wuyarci. Dole ne na bi bayanta, sai na taɓa ta. Idan ba haka ba za ta ɓata min suna ne a gidan nan, kuma ta tona min asiri. Ni ko da ne kunya biyu gara ne guda ɗaya. Ta duka ta ɗauki leda ta nufi ɗakinta ta ajiye, sannan ta fito ta sa mukulli ta rufe ɗakin, sannan ta fice da sauri. Gabanta sai faɗuwa yake tana tunanin kalar surutun da Fadima za ta zuba a gidan, gashi ta ji komai. Tun ranar da su Baffa suka kai rahoton abin da ya faru, suka dukufa da addu'o'i ba dare ba rana. Musamman ma ina da ta raja'a akan aljanu ne suka sace ta. Washe gari kuma Baffa ya koma asibitin domin jin ko an samu wani abu daga can ɗin. Wannan karan shugaban asibitin ne da kansa ya kira shi, ya yi masa bayanin cewa ya dage da addu'a kuma ya yi haƙuri tunda har an sa cigiya. Sannan likitan da abin ya shafa an masa rasuwa, shi ya sa ma ba su kira shi ba. Sun ɗan ɗaga mishi ƙafa ne har zuwa kwana 4 ko sati, kuma su ma da kansu za su taya su nema. Har ma ya buƙaci idan akwai hotonta a kawo sai su saka a midiya ko Allah zai sa a dace. Da wannan Baffa ya baro asibitin ya nufi police station, duk da kasancewar ya ba da namba wayarsa cewa idan an same ta ko an ji wani abu a sanar da shi. A can ɗin ma da ya tafi babu wani labari. Da haka ya wuce gidan rediyon da aka ba da cigiya, nan ma dai duk magana ɗaya ce, ba a ganta ba. Kamar wani mara lafiya haka ya dawo gida, gaba ɗaya wani rana bai tafi kasuwa ba. Yana isowa gida kuma ya tarar inna ba lafiya, har wani yayansa ya ɗauko mai allura ya mata guda biyu. Sai ya zauna a gefen tabarmar da take kwance yana mata sannu.
Shi kansa ji yake kamar ba shi da lafiyar. Bai yi minti 25 da zama ba, wata matashiyar budurwa ta shigo gidan tana sallama. Maƙociyar Inna da ke gyara gidan ce ta amsa mata. Hauwa ce? Inna Ramla, ina wuni? Lafiya ƙalau. Budurwar da ba za ta wuce sa'ar Fadima ba ta juya gurin Baffa tana miƙa masa gaisuwa da yaren Fulatanci. Bayan ya amsa ta faɗa masa ana sallama da shi a waje. Baffa, wani ne a waje ya ce a sallamo ka, wai a ce maka Wasin ne yake maka sallama. Ta faɗa da yaren Fulatanci. Wasin, Baffa ya maimaita, jin sunan wani iri da bai taɓa ji ba. Sai kuma ya yunƙura cike da gajiya ya miƙe tsaye yana hamdala ya nufi ƙofar gida. Iya. Da tunani kala-kala Iya ta isa masarautar, domin ta san ita Fadima za ta fara fallasa kamun ta faɗi kowa. Tabbas idan har ta faɗi abin da Zainab ta faɗa mata, kowa zai gane kuma za a yarda da Fadime. Sai da ta kusa gate ɗin Ammi sannan ta tuna da gargaɗin da Ammi ta yi mata na cewar kar ta ƙara shigar mata falo. Idan wani abu take so ta faɗa a sanar da ita. To idan ma ta shiga me za ta yi? Ai dai ba za ta iya cewa Shattima ya bata Fadima ba. Idan ma ta buƙaci hakan, to wani ƙarin tonon asirin ne a gare ta. Dan Fadima ihu za ta sa mata ta fara kiranta da mayya. Anya ma za ta iya shiga ciki ta haɗa ido da Shattima? Idan ta ce masa Fadima ta zo ɗauka, nan ma wani ƙarin tonon asirin nata ne. Sai kawai ta zauna a gindin gate ɗin ta yi tagumi, hanta cikinta sai kaɗawa take. Tana nan zaune tana tauna abin, abin duniya duk ya mata yawa. Inda na san haka yarinyar nan take, wallahi da kame kurwata zan yi in matse ta ta kwanta ciwo, sai in ga ta bakin magana. Ta ja tsaki tana faɗin da na kunya duniya ai gara ne ta kiyama. Gaskiya ba zan yi kunya biyu ba. Sai ta miƙe tsaye ta nufa hanyar ɓangaren Ammin. Da tsoro ta doshi gurin tana ta kawar da kai. Sai dai jin yadda kowa yake mata gaisuwa kamar yadda suka saba, ya sa ta ɗan ji sanyi. Ko da yake ko ta faɗa bai isa a ce har sauran mutanen gidan sun ji ba, sai idan ta yi kauri. Ta isa bakin ƙofar ta ƙwanƙwasa tana ayyana yadda za ta faɗa Ammi cewar daga wani guri ta fito, ta biyo ta nan don ta gaishe ta. Ba dole sai ta nemi tafiya da Fadima ba, ko kurwata ta samu sa'ar kamawa, ta san ya wadatar da ita. Ta daɗe tana ƙwanƙwasa ƙofar kamun aka samu aka buɗe mata. Ɗaya daga cikin hadiman gidan ce, a take ta washe mata hidimar haƙwara. Ramatu ana nan? Ina nan iya, ya gida? Lafiya ƙalau. Allah ya sa Ammi na ciki. Eh, Ammi tana nan, amma ta shiga ɗakinta kuma ta ce wai kar a dame ta. Oh, bacci take ina jin. To babban mutum fa? A'a, Shatima baya nan. Baya nan. Kin tabbata kuwa? Baya nan. Ai kin san ba zan miki ƙarya ba iya. Haka ne. Kuma ba ku yi baƙuwa ba ko? Wata yarinya haka fara, ‘yar makauniya. An yi baƙi gaskiya, masu shigowa gaisuwa da yawa, amma babu makauniya. Duk da dai ba lalle na san kowa da ya shigo ba, tunda ba kullum nake zama ba. A'a, ita fa da yamman nan ne, ko awa ɗaya ina jin ma ba a yi ba. To gaskiya makauniya ba ta shigo ba. Yawancin 'yan matan da suke zuwa ma duk ƙawayen Nana ne. Haka ne. To a gaishe da Hajiya, ni zan koma. Insha Allahu za ta ji. Iya ta juya ba don ta yadda ba. Wataƙila ma Shatima ko Ammi ne suka ce mata yarinyar bata nan. Wa ya sani ma ko tana can tana ta zuba musu surutun nata. Sai Iya ta ji kamar ta daka tsalle ta ganta a gaban Fadime. Tsabar bakin ciki bata san lokacin da ta fara tauna haƙwaranta ba tana tsatsagar su. Wallahi sai na nuna yarinyar nan iyakarta. Ai dama na faɗa, duk wanda ya shigo gona ta nake taɓawa. Ba a taɓa min abin da ta min ba. Babu wanda ya san sirri na sai da ta zo. Babu wanda ya damu da rayuwata sai da aka kamin ita. Gashi har Zainab tana ƙoƙarin ɓallo min da wani balli. Lalle wannan makauniyar sai ta san ta taɓa maye. Ta yi ƙwafa tana jin wani irin baƙin ciki a ranta. Ji ta ba za ta iya tafiya ba tare da ta tabbatar Fadima tana cikin gidan ba ko ba ta nan. Don haka ta juya ta koma ciki, sai dai wannan karan ta gurin dawakai ta nufa. Domin tana da tabbacin a can ne kaɗai za ta iya yin abin da take so har ta gama ba tare da wani ya ganta ba, domin ta saba shiga gurin. Sai da ta gaisa da mai kula da dawakan, sannan ta shiga ciki tana faɗin wai dokin babban mutum nake so na duba, na san yayi kewa ta kwana biyu. Sai ta shiga can ƙurya, har ta wuce dokin Shatiman ta shiga can ciki sannan ta duka a gurin dawakan. Ta fara karanta wasu abubuwa tana lasa harshe, jikinta na tsima, sai kafafuwanta suka fara naɗewa guri ɗaya suna yin shati irin jikin ƙadangare, irin ogan nan, kiski, wato a Hausa Sokoto da Gusau. Idanuwanta suka fara rikidewa, ko ina a jikinta ya ɗauki ɗumi, ta fara fusga a hankali. Sai da kafafuwanta suka fara zama siffar kiskin, sannan jikinta ya soma ɗauka duka. Idanuwanta suka fara rikidewa suna ƙara yin ja, dama can jajaye ne irin na mayu. Har ta fara ƙanƙancewa sai kuma ta koma daidai. Oh, oh, ta furta tana jan numfashi da ƙarfi kamar wadda ta yi gudun fanfalaki. Tana ganin hakan ta san cewa ba za ta iya rikida ba a yanzu, domin rabon da ta rikida ta zama wani abu tun kafin cikin Zainab. Idan har tana so ta koma ta rikida kamar da, Sai in har ta sha garin maganinsu da suke amfani da shi duk shekara, wasu kuma duk sati, wasu ko kullum, wasu kuma duk wata. Ya danganta da irin kalan maitar da mutum ya ɗauka ko kuma irin ƙarfinta, domin wata maitar ta fi wata ƙarfi. Akwai waɗanda ba sa gashi, idan sun kama kurwa take suke cinye ta ɗanye ba tare da sun soya ba. Irinsu kuma su ne suka fi kowa haɗari a cikin mayu, domin su kwab ɗaya suke yi wa mutum. Bayansu sai masu saidawa, su ma idan suka siyar ba sa karɓowa sai wani ikon Allah. Akwai kuma masu siyarwa ba sa ci, wasu kuma su ci kuma su siyar, irinsu ne kuma suka fi arziki a cikin mayu. Miƙewa tsaye ta kaɓe jikinta ta fito daga gurin, ba don ranta ya so ba, sai dan ta san idan har ta sake yin yunƙurin za ta wahalar da kanta ne kawai. Idan har tana son ta yi saurin rikidewa dole sai ta sha maganin nan. Tana fitowa mai kula da dawakan ya fara mata magana, amma sai ta ki kula shi tsabar haushi da takaici. Ta wuce shi kamar ana tura ta ta nufi gate. Wasin. Ya miƙa Baffa hannu suka gaisa, sannan Wasin ya cire hular kansa ya kalli Baffan. Suna na Wasin, na san baka san ni ba. Duk da bani da tabbacin ko Fadima ta taɓa labarta maka wani abu a kaina. A'a, bata taɓa faɗa min komai ba. Lafiya dai? Wasin ya gyara tsayuwarsa tare da saka hannayensa duka biyu a aljihun wandon jins ɗinsa. Na daɗe da sanin ‘yarka, sai dai ita bata sani ba sai daga baya. Ina yawan ganin ta idan ta je kiwo ko ɗiban ruwa, amma ban taɓa mata magana ba ko nuna na santa sai daga baya. Cikin ƙanƙanin lokaci muka shaƙu da ita. Ni ne mutumin da ta buƙaci ne mata daban maciji. Ne mata, ta dawo gida da maciji a tulu. An yi haka? Tabbas, la shakka, an yi haka. Baffa ya faɗa yana ƙara kallon Wasin da kyau. A take ya nemi gajiyar da yake ji ya rasa, sawun giwa ya take na raƙumi. To ni ne mata. Bayan haka ni ne mutumin da ya sauya mata murya a ranar da wani zai zo ganinta daga birni. Sai dai ba tare da ita ɗin taso hakan ba. Ka tuna? Baffa ya ɗaga kai cike da gamsuwa. Na san da wannan. Sannan kuma ni ne mutumin da na faɗa mata akwai wutan maita da take bibiyarta. Haka ni ne mutumin da na kama mayyan na daki cikinta a lokacin da take cikin siffar mage. Ban san iya abin da ta yi ba, amma dai gaskiya ba dukan wasa ne mata ba. Duka ne wanda yake taɓa hankalin duk wata halitta mai jini da hanta, wanda na tabbatar har yanzu bata samu lafiya ba. An yi haka, haƙiƙa an yi. Ban yi zato baran nan Eka ta zo min da wata mata. Ta faɗa min cewar tana so ta shiga da matar garinmu ta ɗauki hoto. Na kai su ba don saboda matar ba, sai don saboda Fadime, duk da na san garinmu gari ne da ba sa karɓar baƙo. A lokacin ne muka samu akasi har mahaifina ya ganta. Ya sa aka kira mu, ya ba ta naman kura ta ci. Ta ci naman da ke saka duk wanda ba ɗan garin ba ƙaiƙayi a maƙoshi da baki. A ƙoƙarin mahaifina na sanya hora ne, sai ya ce bai yarda a fitar da yarinya daga garin ba. Wanda na san ya yi hakan ne saboda ya san za ta matsu, ni kuma zan ji babu daɗi na takurar da mahaifina ya mata. A nan ma sai na kasa bin umarninsa saboda ta matsa min da kuka cewar tana son na dawo da ita nan. Sai na fito da ita ba tare da izinin sarkin garinmu ba, wato mahaifina kenan, wanda hakan ne ya haddasa mata makanta. Shi ma daga mahaifina ne, a ƙoƙarinsa na sake min horo ni da ita, wanda ko gobe aka ce ta zo garin ko kuma ni na kai ta, ba zan ƙara ba. Kakana ne ya faɗa min cewar an tura mata makanta, kuma kun ɗauke ta zuwa asibiti. Har inda zan same ta shine ya faɗa min, kasancewarsa matsafi. Ni na shiga asibitin na ɗauke ta, na fitar da ita daga garin da sunan zan kawo ta gurin ku. Sai na kai ta wani guri na ajiye ta. Inda na kai ta kuma na kafe ta ne, irin kafin da ko mutuwa ta ba za a iya dawowa da gawarta ba, sai idan har ni ne na je na dawo da ita. Sai Baffa ya ji kafafuwansa ba za su iya ɗaukarsa ba, da haka ya nemi guri a kusa da ƙofar gidan ya rage tsawonsa, wanda hakan ya sa shi ma Wasin ya ɗan rage nasa tsawon. Banda kallon Wasin babu abin da Baffa yake, a yadda yake ganin kamala da nutsuwarsa a fuska da kuma ladabinsa, san ba za ka ce zai iya yin wani tsafi ba.
Tabɗi, aiko Baffa Wasin shine uban 'yan tsafi. To koya za a yi? Yaushe Wasin zai dawo da Fadime tunda dai shi kaɗai ne zai iya dawo da ita? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.